على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور مهدساتها، وكل مهدسة بدعة، وكل بدعة دلالة، وبعد. السلام عليكم. To farko za mu ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Muna alhini da baƙin ciki da damuwa, wato na rashin babban malami, kuma gaskiya shehin malami, kuma akan aƙida tauhidi, shine Dr. Idris Abdulaziz, wadda Allah ya amshi rayuwarsa. To muna ta'aziyya ga mu kan kanmu, sannan muna ta'aziyya ga iyalansa, muna kuma ta'aziyya ga ɗalibansa. Gaskiya an yi babban rashi gaya sosai, kuma duk wadda ya san karantarwa ta aƙida tsakani da Allah, wannan bawan Allah malami ne na aƙida, malami ne na tauhidi. Gaskiya ba ƙaramin rashi ne aka yi ba. Maye gurbin wannan bawan Allah ba ƙaramin aiki ba ne. Kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallama yake cewa matuƙan aka rasa malami guda ɗaya, to mai da gurbinsa aiki ne. To gaskiya aiki ne mai da gurbin Malam Idris. Malam Idris ya sha gwagwarmaya, kuma ba don komai ba saboda akan wannan aƙidar ce. To gaskiya muna masa kyakkyawan zato, kuma alhamdulillahi kusan dukkan malamanmu wanda suke jajirtattu na aƙida wadda muka sani duka Allah ya amshi rayuwansu akan waɗansu irin lokaci da muke da kyakkyawan zato musu, tun daga kan shi Sheikh Jafar Mahmud, sannan kuma ya zo kan shi Sheikh Albani Zaria, ya zo kan shi babban malaminmu gaba ɗaya shine Malam Bamban, sunansa Ahmed Bamban. To duka har shi kansa har zuwa kan shi Malam Idris ɗin. To alhamdulillahi gaskiya muna ƙara roƙon Allah, Allah ya tayar mana da wasu kamansu ko kuma wanda suka fi su, amma dai gurbin su kan gaskiya akwai wahala. Allah ya ji ƙayin malam, Allah ya gafarta masa, Allah ya sa yana aljanna. Kuma dukkan waɗansu masu maganganu a kayin maganan malam, wannan ba komi ba ne, tunda dukkansu wanda za su yi wannan maganganu babu wani wanda yake da wuta, ba wanda yake da aljanna, ba wanda yake rubuta mummunan aiki, ba wanda yake rubuta kyakkyawan aiki. Amma mu a zahiri, a aikace, a aikinsa, a karantarwansa, to muna masa kyakkyawan zato. Dama duk wanda ya ɗauki wannan turba, wannan turba na aƙida, duk wanda ya ɗauke ta, to duk abin da aka jefi manzon Allah da shi sai an jefe ka da shi. An ce manzon Allah sha'ir, mawaƙa, an ce masa kahin, boka, an ce masa sahir, masihirci, an ce abin da yake yin asatirul awwalina ne, tatsuniyan mutanen farko ne, duk an faɗa. Da saboda haka in dai zaka bi layin aƙida, kai ma sai an ce maka boka, kai ma sai an ce maka masihirci, sai an ce maka fitinanne, sai an ce kana da zafi, kana zafafawa, sai an ce baka da usulubi a da'awarka, sai an ce ma baka ma da ilimin, yaushe ma kai karatun, yaushe ka san, babu abin da ba za a faɗa ba. Shi har suna aka sa masa cewa Dr. Jaki, amma bai sa ya zamo shi ne jaki ba. Mutumin da ya san fassaran Alkur'ani ba sai ya san hadisan manzo Allah, ya je karanta shari'a, an yadda na da karatun nan, an yadda shi dai abin da ke karantarwa na kar a haɗa Allah da wani, kar a kira wa Allah kishiyoyi, shi ne ake gaba da shi, shi ake hasada da shi. To duk wanda ya ɗauki wannan turba dole ya samu wannan matsala, dole ya samu wannan matsala. Shi dai nasa ta zo ƙarshe, kuma ya yi abin da ya yi, kuma ya yi aiki wa addini. Allah ka gafarta mu Dr. Idris Abdulaziz, Allah ka masa rahama.